A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da babban sirri mai girman gaske, wanda wannan sirri a kamar yadda kuka ji taken sirrin shine a yadda za ka mallaki, za ka kori maƙiyi daga gari, ko ka kore shi daga waje, ko ka dai duk yadda dai ka so ka shi. A duk yadda ka so ka yi da shi insha Allahu ta'ala, ko ka kore shi daga gari, ko ka kore shi daga ƙasa, ko ka kore shi daga wajen da yake zama insha Allahu ta'ala. To amma 'yan uwa, a yi haƙuri, ire-iren wannan sirrika kada a yi don cutarwa, domin idan ka yi ta don cutarwa to ka sani akwai Allah. Saboda haka 'yan uwa, ko da an kawo ma aiki ne ana so a kori mutum daga gari ko daga inda yake zama, to a kasance an yi bincike da izinin Allah. Sannan kuma 'yan uwa, abin da zan faɗakar cewa dukkanin wanda za a ma wannan aiki ya kasance azzalumi ne, sannan kuma an tabbata macuci ne. Kada a zo a ma mutumin ƙwarai wannan aiki domin cutarwa. Akwai wani lokaci da wani azzalumi zai zo ya zauna a garinku yana zalunci, sannan kuma yana cin amanan ku a sakamakon ikon da yake da. Saboda haka mutum ko sarki ne komin muƙamin shi, wallahi aka mai wannan sirri dole sai ya bar gari ko sai ya bar inda yake zama. Saboda haka 'yan uwa, a kiyaye, a kiyaye. Insha Allahu, ko wani shugaba ko wani macuci ko wani ne ya zalunce ka, ya ce duk abin da za ka yi ka je ka yi, ko ya kore ka daga wajen aiki, ko ya zo yana taƙama, yana ma kuri, yana ma walaƙanci saboda ya ga yana da wani muƙami, to idan kana so ka raba shi daga garin ko ka raba shi daga wannan aiki da yake yi kwata-kwata, to ga yadda za a yi wannan aiki. Amma 'yan uwa, don Allah a kiyaye. Ba mun ba da wannan sirri ba ne domin ka je ka yi cuta da shi ko ka mai da shi hanyar samun kuɗinka. Saboda haka 'yan uwa, a kiyaye. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, a danna mana subscribing idan baka danna subscribe a wannan channel ba, sannan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Idan ka kammala wannan, mu shiga cikin bidiyon insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, idan wannan aiki ya taso a gurguje, yadda ake yi shine ana karanta, afuwan, ana rubuta wannan, gashi nan da kuke gani, wannan bismillahir rahmanir rahim, Allahu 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 ɗin nan da wa'innan talasamai ƙafa ɗaya a jikin takarda insha Allahu, ƙafa ɗaya a jikin takarda. Sai wajen da aka rubuta Allahumma bi haqqi hazal asama'i, wannan kuma ga rubutun nan ba za mu bayyana ga kowa ba domin kada wani ya je yana ta irin wannan ayyuka, amma 'yan uwa almajirai za su fahimci yadda abun yake. Insha Allahu gashi nan, za ka rubuta sunan wanda kake so kenan, za ka yi ainihin rubuta sunan shi daga gari kaza zuwa waje kaza. Gashi nan dai 'yan uwa almajirai za su gane abin da muke nuhi. Gashi nan insha Allahu. To idan aka rubuta, sai a samu hankaka mai rai, hankaka mai rai, sai a yi laya, sai a ɗaura ma wannan hankaka a fiffikenta, sai a sake ta. To insha Allahu ta'ala wannan komin sheɗancin mutum, wallahi ko shege mutum yake, wallahi kamar wannan aiki dole sai ya bar gari. To amma dai 'yan uwa sun san wannan aiki dai kan ba ƙaramin aiki ba ne.
Insha Allah, ko da wani ne za a ma wannan aiki, an san ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne da zai ci kuɗi da yawa. Insha Allahu ta'ala. Kuma mutum komin muƙaminsa, komin dafa'insa, komin sharrinsa, wallahi ka mai wannan aiki don dolensa, ko yana so ko baya so, kamar yadda ka sake wannan hankaka, wallahi sai ya bar gari. To saboda haka yan uwa, muna ba ku hankuri, a muna afuwan a yi wannan aiki a bisa yi ma Allah da'a, kada a je a yi cutarwa da wannan sirri. Wallahi komin shaiɗancin mutum, wallahi ko da wasa kai wannan aiki, wallahi sai mutum ya bar gari. Saboda haka yan uwa, ga bayanin sirri nan za mu ɗaura a comment na channel, sannan kuma ga takardar na a bidiyo insha Allahu ta'ala. Ga masu neman ƙarin bayani suna iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko su yi comment a wannan bidiyo, ko su kira mu, ko su muna magana ta WhatsApp kenan insha Allahu. Ko masu neman wata tambaya a kan wani sirri da muka baya a wannan channel mai albarka, sai su muna magana ta WhatsApp ta wannan number insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing da danna liking a wannan bidiyo, kada a manta da yin sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana insha Allahu ta'ala. Da haka muke cewa ma assalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.